Mai yaɗawa. Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
To ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
To ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Iya sarki mai kashewa mai rayawa, kai zan sa fari tun farkon farawa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Yi salati ya da din girman mulkin kagun kyakkyawan da shi ne kyakkyawawa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
To a salati za ta bai na tsarkaka da sharifai asalin ƙofar dacewa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Iyaka fi ban kulawa don zatinka daga dukkanin abin da yake cutarwa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Isanni boyayyen suna ƙarshen zance, Shehu Tijjani mashaya mai shayarwa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Likitan ruhi na bangon dafawa, sannu baba ga fadila mai shiryarwa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
To shehu shi ne zance mai ingancin nan, babu kokwanto yau shi ke sadarwa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Ai shehu shi ke budewa ke kullewa, manufar annabi shi ne mai yaɗawa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Ai shi yake tsarawa, shi yake zartarwa, shehu in ya zartar ba mai canzawa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Ya zamo zatinsa, ya zamo siffarsa, shugaban sunaye yake ba korewa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Ai shi yake dorawa, shi yake saukewa, martabar annabi shi ne ke nunawa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
To san san annabi ne, kin sakin annabi ne, masu ganewa su ne ke ganewa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Shi sansa soyayya ce, kinsa inkari ne, wanda ya yi inkari ne ya taɓewa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Ai yau mazaje kowa shi yake san riska, inda sun ka tike nan shehu yake farawa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Ai shehu shi fardin ne, duba diwaninsa, ya bi annabi tun ba fari ba farawa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Shi lokacin da kake so kai bayani kan shi, lokacin ne boyewarsa ke boyewa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Shi zuzurutun hasken rabi ne mabuwayi, in ana son riska shi ake kamawa.
Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne. Ƙofar saduwa da annabi yau gausi ne.
Boyewa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Aibin ka tilas ne ya mai haɗaɗɗen saje, shehu kai ne sirri wanda bai yankewa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
To ka bani sirrin ƙaunar ka shehu dan sirri na abul fituwa tuko kwambara nake miƙowa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Waya na gwanin wani ganawa bani babboyewa, manuniya ta nuna kashe wutan farawa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Ai kai ka buɗe kowa na shehu malam Tijani mai ku bayanin ka bayan sa ganewa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
To sammako makara ne cikin kabara mai yanzu masu kushe tafiyar miyau suna taibawa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Ni shanin ka yana likitar da Rabi'u taka da sankanai da maraka raba ni jajircewa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Ya bangirin jirgi shehu mai wuyar sarawa, masu kushe makan kasa su zama gajiyawa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
To cikin hijabi ka fito cikin saka tafi baye majazu bai yau jazzabar su ta karewa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Iya sulukin malama ku ƙarshen zance she Abdulkadir da kai yake shayarwa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Iya bayanin mai je ga takamar shehin cota shaibatul da furfura a bar godewa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Istihadin gibiri madogaran Ahmad Yarwa baitukan dan Idris mai batu ke cewa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Iya nasara mukan baginin batija ne na zautuwar Saifuddin kai nake nunawa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Yau sitirar baban Amina Fadila kai ne abin kiran Sidi Jazuli fitilar haskawa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Ya zo da Sidi tamamu mai bayanai jingim gadon sarautar sarki Sanusi mai horaswa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Ya zikirin ya lazimi da imaninsa ta kamar mai basaro wanda bai juyawa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Ya shehu domin su ya yi damuwar da ta damar sada ali ta kaka dinga ba mu kulawa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
To masu saurare nan nake nufin da tsagaita ya banga nauta ka lafiya da bai da kwarewa.
Saduwa da annabi yau ga musi ne.
Ni dan batija ne ne uban batija ne ne sharibu ba tsani ne da shi muke takawa.